Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. In Allah ya yarda, a wannan dare zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku yi analysis ɗin Pump tokens a cikin GMGN AI, wanda wannan karatu ne na wani sirri da mutum zai iya samun 10x, 20x zuwa 50x da shauransu dai insha Allahu a cikin GMGN AI. Yanzu abin da za mu yi, za mu shiga cikin Chrome. Farko abin da nake buƙata da ku shine duk wanda ya kalli wannan bidiyon nawa ya masa amfani, to ya liking ya kuma subscribing ɗin wannan channel ɗin, domin insha Allahu channel ɗin nan za ta ci gaba da zuwa muku da abubuwa masu muhimmanci. Da farko abin da ake buƙata, za ka sa www.dexscreener, ok, GMGN AI, GMGN AI, sai ka buɗe. Gashi nan, wannan site ɗin shine site na GMGN AI. To wannan site ɗin na sama shine site ɗin. To sai ka taɓa. Idan ka taɓa za ka jira. Idan ka jira zai buɗe gaba ɗaya. A nan ne za ka ga gurin da za ka yi analysis tokens da aka ƙirƙire su a Pump.fun, sannan kuma da abubuwa da ake bi domin a duba wannan guri. Saboda Pump.fun guri ne da yake da matuƙar hatsari, yana buƙatar proper risk management, sannan kuma yana buƙatar risk management, sannan kuma yana buƙatar a ce duk mutum kuɗin da zai investing ya yi investing ɗin kuɗin shi ƙalilan, wanda ko da a ce ya yi losing ɗinsu to zai yi affording ɗin loss ɗin. Sannan kuma wannan bidiyo da nake yi is not financial advice, ina yi ne for education purpose. Kar mutum ya gani ya ce na yi wani abu shi ma ya ce wai dole sai ya je a zai iya loss. Ina yi ne ko kuma wani tokens na yi misali da shi ka je ka siya, a'a, ina yi ne don ku sami ilimi, ku ƙaru da wasu wayewa abubuwa. To yanzu sai ka taɓa nan gurin haka, sai ka sa finish. Idan ka yi finish, sai ka zo nan gurin da aka sa almost bonded, ana nufin tokens wanda migrating suka kusa migrating. To abin da ake yi, sai ka zo nan gurin. Yanzu a misali ga wa'innan tokens ɗin. Abin da za ka yi a nan shine, na farko wannan tokens ɗin idan muka duba, za ka kalli tokens wanda bai fi mintuna da ƙirƙirar shi ba. Bacin mintuna da ƙirƙirar shi, sai ka duba yaya volume ɗinsa yake da market cap ɗin shi. Yanzu idan a misali muka ɗauki wannan Tank Pink ɗin nan, za mu ga wannan tokens ɗin yana da 24K, sannan kuma volume ɗin shi yana 81. To sai ka buɗe shi haka. Idan ka buɗe shi haka, wato kana nufin za ka yi analysis ne akan wannan tokens ɗin. To idan ka buɗe shi haka, na farko ga shi, idan ka kalla za ka ga chart ɗin gaba ɗaya yana under menene 15 second. Za ka iya buɗe shi a haka, ka ce in kana so ka maida shi 1 minute, ko idan kana so ka maida shi 1 second time frame. To abin da ake fara kallo a wannan tokens ɗin, ka gane ba lallai yayi graduating ba, shine chart ɗin tokens ɗin za ka fara kalla. Ka san tokens ɗin ba zai yi graduating ba, saboda gaba ɗaya nan gurin da kake gani dev ne yake break out, yake ƙirƙirar break out na ƙarya. Sannan kuma idan ka dubi duk wannan abubuwa na audit na bayanai, za ka ga eh kusan bayanai ne wanda suke correct, accurate bayanai. To amma sai ka yi haka, sai ka ce to bara ka kuma komawa, yawwa, ka je ka duba wani tokens ɗin domin ka yi analysis. Ko kuma a misali yanzu wannan tokens ɗin ka ce za ka yi analysis a kan shi, me ya kamata ka tsaya ka kalla? Abin da za ka ce, ko da a ce za a zo entry ɗinka, ka ga nan gurin shine entry ɗinka. To abin da ake fara kallo na farko, ka ga wannan sunan tokens ne, tokens ɗin sunan shi Lay Flat, Lay Flat sunan shi. Na farko an yi amfani da mage, cat, an ƙirƙiri wannan token. Sannan abu na biyu, idan kana neman irin wannan tokens ɗin wanda za ka samu wannan XX ɗin da yawa, ka tabbatar idan ka zo kana dubawa ka samu tokens wanda aka riga aka yi masa boosting kamar irin 100 da sauransu. Yanzu kun ga wannan yana ta tashi, aka yi boosting ɗinsa sosai. In ma kuma me dev ɗin ya yi bundles kamar a ce irin 15% to 20%. Sannan ka je ka duba dev ɗin yana da kuma me reputations mai kyau, yana da kamar a ce wannan mai kyau, yana da legacy ko kuma yana da, me zan ce muku, yana da kamar record mai kyau, a ce bai taɓa yin.
Bai taɓa yin rug pull ba da shauransu. Idan ka zo ka tarar yana da booster mai ƙarfi, bai taɓa rug pull ba, ko shine ƙirƙirar shi na farko, sannan kuma meme tokens ne, to wannan tokens ɗin tabbas idan mutum ya siya ko yaya na percentage ne, za ka iya shan mamaki. Sai kuma wannan bayanan masu muhimmanci tun daga kan top holders, dev percentage, holders, snipers. Gashi idan kuka kalla za ku ga top holders gaba ɗaya suna da 22%, wanda wannan yana nufin babu holders concentrations a kai. Sannan dev yana riƙe da zero holders 199, snipers zero, insiders zero, phishing and bundles da shauransu. Sannan kuma mai CTO ne. Sannan dev ɗin ya taɓa yin rug pull har sau 36. To wannan abin da za ku duba a duk lokacin da kuka zo za ku yi bincike na irin wannan tokens ɗin, ku samu tokens wanda yake an yi boosting ɗin shi sosai. Yanzu a misali wannan bacin haka kun zo ka duba nan gun, ka duba wannan su ne wallet, ka duba wajen devs, ka duba wajen KOLs da shauransu, ka dudduba ka gani. To abin da za ka yi na ƙarshe shine za ka iya ka kwafi address ɗin wannan tokens ɗin. Idan ka kwafi address ɗin haka, sai ka zo cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, abin da za ka fara dubawa a nan gurin, wanda a nan ne za ka yi real analysis ɗin bacin ka riga daga can ka je ka duba, kai kawai abin da kake buƙata shine kana buƙatar tokens wanda yake yana da booster mai ƙarfi. Wannan wani strategies ne na dabara, yana da booster, sannan kuma dev yayi bundles, amma bundles ɗin bai haura 20% ba, sannan kuma meme tokens ne, sannan kuma tokens ɗin kusan a pump yake, bai graduating ba. Bacin meme ne, ka tabbatar meme ɗin trend ne, yana da trending a kansa. Bacin ka zo kai okay, yauwa, bacin ka zo yanzu a misali ka ga wannan aka ce devs ya bundling ɗin 27% ko 27% ya yi bundles. To idan ka zo ka duba irin wannan, sai ka ga nan gurin a ce an yi boosting ɗin shi sau 100, to kawai ka yi analysis ɗinka, ka yi ƙoƙari ka samu guri mai kyau, saboda me? A wannan tokens ɗin da kake gani za ka iya samun 100x zuwa 50x, saboda me? Majority tokens da dev yayi bundles ɗin irin 20%, kun gane, 27% ya biya booster mai ƙarfi da ads, za ku ga suna tashi sosai. To amma risk ɗinsu shine ko yaya aka samu corrections, wani za ka ga ya iya in ya tafi shi kenan ya lalace, wani kuma za ka ga har yana kaiwa millions. To abin da ake amfani da shi shine mutum zai yi amfani da risk management mai ƙarfi. Menene risk management? Bin hanyoyin da zai taƙaita asara tun daga kan abin da zai ɗauka ya investing akan tokens ɗin. Ko da a ce zai shiga sai ya investing ɗin abin da ko da a ce ya rasa ba zai ko da a ce ya rasa wannan kuɗi ba zai damu ba. Babban muhimmanci a wannan analysis ɗin shine X. Kun gani, domin ka tafi X ka je ka tabbatar yaya mutane suke magana akan tokens ɗin, sannan me KOLs suke faɗa, me influencers suke faɗa da shauransu, wanda wannan shine mai taka rawar ganin, saboda wannan dalilin da ya sa ake hyping ɗin shi. Bundles ɗin da aka yi aka biya ads da mai ƙarfi a DEX Screener, za ga cikin ƙanƙanin lokaci sun yi pushing ɗinsa ya graduating, sannan ya je all time high. Yanzu idan ka taɓa nan gurin zaka ga za ka iya buɗe shi a DEX Screener. Bacin ka buɗe shi a DEX Screener ka kalla, yanzu kun ga sun biya DEX sun sa website da shauransu. Za ka gani saboda ta hanyar X ne za ka gane trending, za ka ga volume, ga market cap, sannan kuma ga buy volume, ga sell volume. Kun ga yacce yake tafiya. Sai nan gurin wajen chart, za ka iya buɗe chart ɗin shi a DEX Screener. Kawai dai muhimman abubuwa da na kamata ku duba shine yaya wani irin percent shi dev ɗin ya bundle, sannan yaya ake magana a X akan tokens ɗin. Kun gani yaya ake magana a X akan tokens ɗin, sannan kuma me su waye suke community ɗin, sannan yaya boosting da ads. Sai kuma nan wajen transactions za ka iya ka buɗe domin ka ga yacce ake shiga. Yanzu idan ka kalli wannan za ka ga duk majority masu zuwa new investors ne suke shiga da shauransu. Idan kuma ka zo nan gurin za ka ga holders ɗin gaba ɗaya, ga holders ɗin tokens ɗin, za ka ga wannan 2222% da shauransu. Wannan duka za ka iya cewa ba problems ba ne ba, in dai ba wai wallet ce wacce take duka fresh wallet da shauransu ba. Idan ka tafi za ka iya zuwa kai masa on chain analysis ta cikin wannan. Sannan yanzu nan gurin shine wajen X. Idan ka tafi wajen X za ka duba ka gani yaya mutane suke shilling ɗinsa, ya influencer da KOLs suke shilling ɗinsa.
Saboda a nan wajen X ne da kuke gani, a nan ne za ka gane yaya mutane suke magana a kansa, maganar da mutane suke a kansa, yaya maganar profit yake a kansa, yaya nan gurin idan suka yi magana su waye suke kalla, sannan kuma ta yaya ake iya kaga wannan this by far the best Genesis narrative, ta yaya ake gane yana da community mai ƙarfi, akwai sentiment ɗin jama'a a kansa da shauransa, sannan kuma ta yaya suke yin magana cikin ƙanƙanin lokaci, ta yaya mutane suke reacting da shauransu, wanda wannan shine zai yana daga cikin abubuwa da za su daɗa yin pushing ɗin tokens ɗin ya daɗa yin sama. Kun gane? To bacin duk ka duba wannan abubuwa, za ka iya ka ce to tunda me sai ka, saboda me, inda a ce irin wancan tokens ɗin ne yacce dev ɗin ya bundles, a ce ya kashe kuɗi sosai, to zuwa yanzu ƙarshe wannan shi tokens ɗin ya riga da ma ya yi graduating. Kun gane? Ya riga da ya yi graduating. To sai ka duba su bundles da su snipers percentage da su fresh wallet da shauransu. Kun gani, so suke su tura shi graduating. Sai ka yi mai on-chain analysis da shauransu, ka duba ka nemi perfect entry. Wannan shine step by step yacce ake ɗauko irin wannan tokens ɗin a GMGN. Da kun je wurin nan da na nuna muku na almost bonded, sai ku tsaya ku duba tokens wanda yake da sunan meme kuma me yake trending, sai ku ɗauko shi. Idan kuka ɗauko shi, sai ku duba a cikin Solscanner. Idan kuka duba a cikin Solscanner, abin da za ku duba shine na farko, percentage nawa dev ɗin yayi bundles. Idan irin 20% ne, 27, sannan kuma ya biya booster sosai, kuma tokens ɗin yana trend, to ku ringa considering ɗinsu a matsayin analysis, saboda wannan ita ce hanya ta sauƙi cikin samun kuɗi. Yanzu kun ga wannan graduating zai, to inda a ce yayi boosting mai ƙarfi, to kawai in kai analysis za ka iya ka sai ko na dala kaɗan ne, saboda ko da a ce dai kai asara ba ka damu, in kuma ta tafi kawai shi kenan. Wannan shine ƙarshen karatun. Ku ci gaba da subscribing ɗin wannan channel ɗin, ku ci gaba da liking, ku ci gaba da sharing, saboda za mu ci gaba da kawo muku abubuwa na alkhairi. Dukkan wani abu na ilimi da bincike za mu ci gaba da kawo muku. Sannan a bidiyon da zan yi na gaba, insha Allahu, za mu yi karatu akan yacce za ku gano tokens ɗin da za a yi rug pull ɗin shi ta hanyar me on-chain analysis. Na gode, Allah ya sa mu dace.